A Kano ne dan Izala zai wani barazanan wai zai kada gwamnati kuma a garin Kano. Don Allah muna roƙon su, muna roƙon su, mun haɗa su da Allah da iyayensu, mun haɗa su da ɗan Abdul Wahab, dan girman Ibn Taymiyyah, dan girman Ibn Qayyim, dan girman Usaimin, dan girman Zahabi, dan girman, dan girman, dan girman su ware wata jam'iyya su ce jam'iyya Ahlus Sunna ce a Kano. Dan girman Allah su yi wannan. Muna roƙon su dan Allah su yi. In ba su yi ba, to sun ji tsoro. Saboda haka gwamnan Kano ba mu sani ba ya tsoratu da su bai tsoratu ba, wallahu alam. Amma barazanar banza ce a garin Kano. Wataƙila a wani garin ta karɓu, wataƙila ko Jos ko Kaduna, wataƙila tunda nan dama mun san nan. To mutanen Jos da mutanen Kaduna sun ce a'a. An fahimta? Malam, ka yi magana mu je gaban ƙarshe. Na'am. To ka gani, malam ya ce, amma ba ni na faɗa ba. Ba ni na faɗa ba. Malam ya ce 2023 an yi 'yan takara guda biyu manya a Kano. Abba Kabir Yusuf da ya sunan shi? Me sunan shi? Nasiru Yusuf Gawuna. Suka yi Nasiru Yusuf Gawuna, sauran al'ummar musulmi suka yi Abba gida gida. Da mutane suka gane Gawuna suka yi, da ƙarfin federal gamma, da ƙarfin jami'an tsaro, da ƙarfin kuɗi, da ƙarfin gwamnati, amma sun iya kada Abba. Menene illar da za su kasa kada Abba? Saboda an gane sun yi tarkizi akan Nasiru Gawuna. Duk da kuma shi, to shi ba za mu shaida ba, amma dai ba daga gidansu ya fito ba, ko da suka suna ba su da gida. To duk da ba nasu ba ne, amma abin da ya bai illa shine yadda su raɗe shi a Kano. Bari in gaya muku wani abu, bari in gaya muku wani abu, albishirinku, albishirinku. Kun san dalilin albarka da kwalitin da Allah ya ma Kwankwaso? Kun san dalili? Kun san dalili? Saboda Kwankwaso bai yadda da rashin kunyar Izala ba. Wannan yasa ya karko har yau. Bai yadda su raɓe shi su raba shi da al'ummar musulmi ba. Sannan kuma da ya ga za su shiga 18 ɗinsa, me ya yi? Mimbari ya hau ya ce idan malami ya hau mimbari ya yi da larabci, mu kuma za mu hau mimbari ba ku tuntuba ba. Ko? Ya yi da Hausa, kuma ya sa a yi. To saboda haka, wato in ma ba a sani ba a sani, bari in ga daga cikin dalilan da ya sa Kwankwaso har yau ya yi karko a siyasa. Dalili saboda ganin girman bayin Allah da rashin karkata zuwa ga aƙidar Izala da Kwankwaso yi. Wallahi wannan shine dalilin albarkar Kwankwaso. Saboda haka idan wani ya ce a'a bai gamsu da abin da na faɗa ba, shi ma ya gwada. Ya gwada. In zai iya gwada na wata ɗaya, na shekara ɗaya, ya shiga wahabiya na shekara ɗaya, ya ce shi yanzu baya ganin girman bayin Allah, darajojin annan ma da ake faɗa kaza kaza, ma'ana bai koma wata aƙida, ya samu shekara ɗaya a aƙidar, ya fito ya koma sufanci, wato ya yi tare da bayin Allah na shekara ɗaya, ya ga yaushe rayuwar shi tafi albarka, yaushe ya fi samun hasken zuciya da hasken ƙwaƙwalwa, yaushe ya fi samun kusanci da Allah da kusanci da Annabi Muhammad. Gaban ƙarshe. To ai shi kuma shi fa shine wannan kuma ya rage shawarar shi. Mala ya ce in ya mutu a can fa. Ai dama ina magana wanda yake ganin abin da na faɗa kaman ba haka ba ne. Kuma abun gudun kenan ko? Kar ya je gwaji garin gwaji. Ɗazu nake karantawa a social media, ban san gaskiyar abin ba. Wai wani jami'in wata hukuma daga cikin hukumomin Najeriya, kar in faɗa su turo a kama ni. Wani jami'i daga cikin hukumomin a garin Jos ne ko a Gombe ko a ina ne, ya rasu bayan ya lalace da mata guda uku a hotel. A Katsina? Ok, a Katsina ne ko ya tabbata an yi haka. To, a social media. To kaga wannan ko musulmi ne ko ba musulmi ba ne, da ya san a nan zai mutu a hotel, Ran da ya jira cire matan nan guda uku, wallahi masallaci zai taho. Ko? Sai da haka to abun gudun shine ba wanda ya san yaushe zai mutu. Wa ma tadri nafsun ma za ta kasibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin tamut. Kakka je gwadawa ka ce bari in gwada in zama dan wahabiya na shekara ɗaya ka mutu a wahabiya. Wallahi zaka mutu ka je kabari mala'iku su tambaye ka ma za ta kulu fi hadha rajul, ka kama in ina. Kuma ba ruwan su, ba su da ɗa, ba su da jika, duka zaka ci. Ina nufin in ka mutu ba ka ganin girman Annabi Muhammad. Gaba ƙarshe shawara ce zuwa ga gwamnan Kano da gwamnan Katsina. Shawara zuwa ga gwamnan Kano na riga na ba da ta, shine kare tsorata da farfagandar waɗannan mutanen. Wallahi ba su ba kowa ba ne a garin Kano. In kuma sun ce su kowa ne, to muna roƙon su dan Allah su sa rana su fito su rali a garin Kano, su ce muna kiran duk ahlus sunna, su ma kira da sunan ahlus sunna, amma su ce ahlus sunna yawa wahabiyya, ma'ana saboda in sun ce ahlus sunna fa duk za mu fito. Ko? To su aje ahlus sunna su faɗi sunayen, su ce muna kiran ƴan uwan wahabiyawa da ƴan izala 1, izala Saddam kenan, da ƴan izala 2, izala Bush kenan, da ƴan salafiya, da ya sunan sauran sunayen, suna da sunaye fa da dama ka sani. Duka su kira wannan sunayen su ce muna kiran a fito a irani a gari. Don Allah in sun isa su fito su yi haka a garin Kano mu gani. Saboda mu ga yawan su, don mu gane cewa za mu tsorata ko ba za mu tsorata ba. Saboda haka shawara zuwa ga gwamnan Kano shine, lalle mutanen nan a garin Kano su ba kowan kowa ba ne. Kar su tsoratar da shi. In dai da gaske ya san cewa da Allah ya dogara, to ya dogara da Allah. Shawara zuwa ga gwamnan Katsina. Gwamnan Katsina Malam ya sunan shi, ni da yake wa ɗan siyasa ba ne. Da malamin ne yanzu ya faɗi sunayensu. Malam Mamman Dikko Raɗa, shawara zuwa gare ka. Umar Dikko Raɗa, shawara zuwa gare ka ya kai gwamnan Katsina. Na ji Balalau a wurin taron Kaduna yana cewa yana kira zuwa gare ka cewa ka yadda ku yi haɗin kai da su domin a murƙushe masussuka. Wallahi kar ka yadda. Wallahi kar ka yadda. Idan ka yadda kai haɗin kai da su, wataƙila za a samu nasara, za ku murƙushe masussuka. Amma in ka murƙushe masussuka to ka murƙushe siyasarka. Wannan in ma baki ne, in ma menene mun maka shi. In ka yadda ka haɗa kai da mutanen nan kuka yaƙi malam masussuka, mu ba 'yan aƙida masussuka ba ne, to amma kar ka taimaki mutanen nan. Ba mu ce ka taimaki masussuka ba, mu ce kar ka taimake shi ba, wannan tsakaninka ne. Amma kar ka yadda mutanen nan su maka shigo shigo ba zurfi. Mutane ne marasa albarka.